Akwai wata nufi ta Allah, ko ba kwa gani? In ba haka ba, ai zoben ba zai masa daidai ba ai. Imana, ai Allah ne ya yarda da lamarin. Kun kula? To sannan kuma ko ba komai rigan Annabi Ibrahim ya masa daidai. Ka duba tsakanin yadda yake da tazara. Annabi Shitu fa daga Annabi Adamu. Daga Annabi Adamu annabi na biyu sai Annabi Shitu, amma takalmin Annabi Shitu ya masa daidai, jama'ar manzon Allah. Ba ragewa, babu komai. Ya kamata mai hankali ya yi izina a nan, ya duba ya ga lalle akwai nufi na Allah. To duk abin da aka baya aka sa halifa ne akan haka. Amma ba za ku gane ba, za mu gaya muku sirrin na cewa su ne halifa bayan ƙasa. Ba shi ya ja mana ayan nan. Can ayan za ka ja mana na
لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kaji annabinsa a zamanin Shamawilu ne, da rigima ya ga rigima, waye ne zai mana mulki? Aka ce, a wanda zai muku mulki Allah ya sanya Ɗaluta malika, ai Ɗaluta ne sarki. Suka ce ƙalu anne ya kuna lahul mulku alaina, ta ina za a yi Ɗaluta wanda ba shi da komai, talaka, iyayensa ma daga baduku sai jima sai aiki suke yi na ƙarfi, ba wani abu. An ya kuna lahul mulku wa nahnu ahqqu bil mulki minhu, mu muka dace ai. Walam yuta sa'atan min al-mal, abin da yalwa na dukiya ma ba yi da hiya. Ya ce da su qala.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء.
To kaji aka ce ku ya guri, inna Allah tsabe ku, ai Allah ne ya zaɓe shi. In aka ce Allah ya zaɓi mutum, ai ba mutum ne ya zaɓe shi ba ko? Yi mana, da aka ce Allah ne ya zaɓe shi, a take Allah cikin ikonsa wa za da ubarsu da tanfil ilimi wal jism, daga cewa Allah ya zaɓe shi, jiya fa baki kirin yake.
Allahu akbar.
Da gari ya waye sai zama bature mai dogon hanci, sai ga ya zama dogo, ga kauri, jikin yana kyalli, gari yana wayewa kuma aka bashi ilimin. Wa za da ubarsa tanfil ilimi wal jism. To me Allah yake yi ne?
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Allah ya ce aka mulkin sa ba yana ba wanda yake so ba. Na'am.
والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Annabin ya ce to yi kenan, ya za mu yi magana? Ya ce alamar mulkin nasa a sama mala'iku za su dawa daka. A daka za a ɗauka tabutu fihi sakinatin min rabbi, abin da yake cikin adakan natsuwa ne. Baqiyatun mimma taraka ala Musa wa ala Haruna, a ciki dai mun bar rawanin annabi Haruna da takalmin annabi Musa da rigan annabi Musa, abin da yake cikin adakar in dai mun bahi wannan, to nan ga mun bahi mulki.
Allahu akbar.
Shi yasa yanzu aka da aka buɗe adakan aka gani rawani ne na annabi Haruna.
Allahu akbar.
Sai me ɗaya, sai sanda na annabi Musa. Nawa?
Biyu.
Sai zoben annabi Musa, sai takalminsa. Shi kenan, shine baqiyatu mimma taraka ala Musa wa ala Haruna ta'miluhu mala'ika. Amma saboda tabbacin a ce daga gurinmu yake, to mala'iku ne suke ɗauke da shi, a nan za ku yarda cewa lalle wannan kaya da gurin Allah ya zo. Can an jima aka buɗe, ai ga adaka tana zuwa, ai ga ta nan, adaka tana haka tsakanin gajimare, mala'iku suna ɗauke da ita. Sai mala'iku suka zo suka sauke adaka, a buɗe da aka buɗe, shikenan sai rawanin annabi Haruna, sai sandan annabi Musa, sai zobensa, sai takalmansa. Shikenan mutum ya fi 313, aka ce kowa ya gwada. In wani ya sa takalmin sai ya masa tsawo, wani ya rige sandan, in takalmin ya masa daidai sai sandan ya je can sama da kansa. Wani in ya sa sandan ya masa daidai, zoben sai ya fada hannun. Aka yi tai mutum wajen 12,000 ba wanda ya masa daidai. Ɗalutan ne a ƙarshe.
Eh, Ɗaluta aka ce to bayi da ya tayi ya tsaya. Shi rawani ba a naɗa shi a zaune, a tsaye ake naɗa rawani, wando ne ake sa shi a zaune. Ya tayi ya miƙe ya naɗa rawanin nan ya saki jelan. In ka gan shi ka ce kamar wani annabi.
Allahu akbar.
Allah ya ba shi kwarjini lokaci ɗaya. Daga nan da ya sa zoben nan malam, ya sa zobe a hannunsa, ya riƙe sandan haka. Haba malam, sai zoben ɗaukan idon mutane yake wal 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 wal, sandan kuma malam daidai gohinsa haka.
Allahu akbar.
Da ya sa takalmi shi kenan, shi kenan, hi ne hi ne hi ne.
Allah.
To kaga a ciki sanda ne da zobe da takalmi, amma na wannan annabi da wannan annabi na ne Musa ne da annabi Haruna. To wannan kakan annabin kuma kayan farko na annabi Shitu ne. Kaji ɗaya? Na biyu na annabi Nuhu ne, ulul azami. Nawa?
Biyu.
Na uku annabi Ibrahim. Na huɗu annabi Isma'ila. Ku duba dai ku gani, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Isma'ila, jama'a annabi Shitu. Annaba guda nawa ya samu kaya ya sa?
Guda huɗu.
Kayan annaba huɗu. To wasu abin ma malaman ba su faɗa ba. To tun da wancan sa ne Musa suka sa wannan kaya da Ɗaluta ya sa, daga nahi ne ya zama sarkin ai. Ko yanzu bari in gaya ma sirri, mu kwakule wancan adakar mana da aka ɗauko waya cikin adakan nan mene da me da rawani sai sanda. Yanzu ma in za a baka mulki cewa yake an baka rawani, wancan rawanin fa na adakan ake tunani.
Allahu akbar.
Yauwa, in an baka rawani kuma sai a ce an baka mai sanda. Eh, sarki kaza an bahi sanda. Ba wani abu da za su faɗa fiye da abin da yake cikin wannan adakar. Eh, ai sarki kaza an naɗa masa rawani, rawanin nan in ba a baka rawanin ba da aka fara ganin sa a cikin adaka, kai ba sarki ne, wani an naɗa masa rawani za a ce. Kaji ɗaya, idan za a kwaɓe ka ba riga da wando ake buƙata ba, sai a ce ajiye mana rawani. Yawwa, in an ce an sauke mutum yanzu da Allah da annabi, kaga idan a kwaɓe riga da wando ba a fi ma tsiraici ba, ba wannan mana cewa za a yi ajiye mana rawani shikenan. In dai ka riƙe rawanin nan ko rigan miliyan ne da kai ba komai ba ne. E, wane an ba shi sanda. In an baka sanda fa ya fa a baka mota 10. An baka san mota wani abu ne a aikin banza, an baka sanda nan za a ji tsoronka. An ba shi sandan girma, sandan girma, an ba shi sanda. Nawa kenan? Biyu. Sannan sai a ce wane fa an sa masa zobe, saboda ya kaga mulki annabi Sulaimanu yana cikin zobe. Yasa ko limamin juma'a ne kai ka nemi zobe na azurfa mai kyau ka sa. Eh, bayan zobe ka sa kuma ka riƙi sanda, a nan za mu gane kai limami ne. Na ɗarawani daga an gani ya ce akar makallahu, akar makallahu, ka zama limami. Allah ya ba da lada. Kowa da ya ji ko? Daga rawani sai sanda sai menene sai zobe sai kuma takalmi da aka sa. Wannan abin da yau ake kwaikwayo duk basaraken duniya a wannan abin da aka sauƙi nan yake mulki. To amma da aka zo kakannin annabi, shi nasa ya fi nasu. Shi kakan annabi an bayi tuta. Duk lokacin da gaji an ce sarki tutansa yana kaɗawa, wannan kuma daga kakan annabi ne. Kaga nasa da ƙari, an baiwa kakan annabi tuta. Bayan nan ga kwari da baka, shi na kakan annabi, sannan ga riga, ga rigan annabi Ibrahim, ga kwari da baka, ga tuta, ga takalmi, ga zobe. Saboda Allah yana nuna mutane a duk duniya a lokacin babu irinsa. Wannan shine dalilin da ya sa mutanen duk suka riga suka miƙa masa wannan. To falan ma yayin da itawa ala zalika kulli, ai lokacin da duk abin da muke faɗa ɗin nan Hashim ya taro su, to zahara fakarhu, a nan ne fa alfaharinsa ya girmama, a nan ne darajansa ya dama da darajan, to kuma darajansa ya ƙara ɗaukaka, wa majaduhu, da girmama darajan tashi. Wa kana yaqumu bil hujjaj yana tsayawa bil ga alhazai, Wa yar'ahu, shi yake tsayawa da kansa ya kula da wanda suka zo aikin hajji. In sun zo, ruwa ne ba ku da yi, abinci ne ba ku da yi, kaza ne, to shi yake yi. Wa yar'ahum, ka gane, ya kiyaye su kuma. Ai sai an ba da tsaro. Eh, ba wani wanda zai ɗauke kayansa inda ya Hashim yana nan, kuma an ɗauka zai biya. Eh, ya ba ku tsaro, wani ba zai zo ya cuce ku ba, wani ba zai zo ya bata muku rai ba, wani ba zai muku ba daidai ba, ya tsaya ka'in da na'in ya kula da alhazai. Wa ya tawala umuruhum, kuma yake jibintan al'amuransu duka. Wa yukrimuhum, yake karrama su. To wannan da yake yi din, shi ma yasa Allah ya karrama su. Idan ka ba shi ya ja mana guraren da ya karrama su da inda su suka karrama, inda za Allah ya karrama za mu gaya maka, da inda su aka karrama su, sai ka je can za ka ja mana. Watimul hajji, a'a, yayi nisa. Alhajju ashhurin ma'luma, yawwa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Dakata, shi ne abin da sai Hashim yayi. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da aka yi na alkhairi Allah ya ce na sani. To ba wanda ya kyautata wa alhazai, yayi aiki na alkhairi irin Hashim. Sai ka je ka gutsuro ƙarshen sumunin, kar ka je duka. Ƙarshen sumunin aya ɗaya ko biyu sai ka ja mana daga wa tazawwadu. Na'am.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ثم أفيضوا.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
ومنهم.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Dakata, wannan wanda za a ƙarasa na baban annabi ne. Ya Allah ya musu? Ulaika.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ka ji fa. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. To sai ka ɗauka ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Allah ya ce wannan aikin da kuka yi, Allah ya ce kuna da rabo a gurina. Shine nace in ka kama mana can sai ka guzuro ka haɗa mana nan. Wannan Allah yake ce wa ma taf'alu min khairin, duk wanda aikin haji ya ciyar, ya shayar, ya yi alkhairi, ya kiyaye mutane, jama'a, ya ba mutane tsaro, ya tsaya da kula da haƙƙinsu, da kare musu mutunci. To Allah ya ce in dai sun yi wannan, ulaika lahum nasibun. Allah ya ce zan ba su rabo. Ka san rabon da aka ba su? An ba su Muhammadar Rasulullah. Ai ba ku san rabon ba ko ai. Sun ɗauka, to ai tunda suka yi aikin alkhairi, to dole ka girbi alkhairi. Hausa suka ce aikata alkhairi ka ga me? To sun ga babban alkhairi sun. Kai sun ga uban alkhairi. Bari in gaya ma gaskiya. Yi mana, wannan hidimar da kakannin annabi suka yi, me Allah zai musu? Ai sai dai ba su annabi. To shi yasa Allah ya faɗa ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, suna da rabo daga abin da suka aikata. Me rabon su? Allah ya ce wannan abin da zan yi, mutanen nan da suka kula min da ɗaki na ka'in da na'in, Allah ya ce to annabin ƙarshen zamani ni su zan baiwa. Haka aka yi, shine ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Abin da yasa aka baiwa iyayen annabi, aka ba su annabi, wallahi wannan hidimar da suka yi wa Allah ne. Kuma ko gobe a ƙarƙashin wannan akwai kiyasi. Akwai kiyasi. Yanzu ba bakin almajirai ne suka zo garin nan ba? To in za ka iya, duk inda garin ku aka ce garada sun zo, bakin Allah, kar ka ce komai. In dai bako ne na Allah ka girmama shi, wallahi Allah sai ya ma tukuici. In ɗanka bai zama malami ba, Jikanka ya zama malami tunda zamanin annabta ya ƙare. In kana so ɗan naka ya zama malami, wai ba wani fahimi ko na ba za ka sha wahala ba, a girmama bakin Allah, girmama su. Duk garin da kaga almajirai sun zo garada sun kusan rani za su tafi, kar ka bar su haka. Yi mana dan yi kallami a gidanka, akramaka Allah gahi. Yaya ka ce a saboda Allah da annabi. Yi mana ai ko bakin Allah ne, mu kuma wajibi ne mu girmama bakin Allah. Wajibi ne mu girmama bakin Allah, tunda kun zo ko dan Allah kuka zauna, to dole mu girmama. Wanda ka ce Allah in ka yi hakan ka ga yadda zai maka. Daga nan har ila yau kwana kaɗan wani abu ya zo ka taimaka musu, abinci daidai gwargwaro ka fitar, bako ya zo a gidanka ya ci, kana haka har bakin nan na Allah su gama uzurinsu su koma garinsu. Ran da Allah ya ma tukuici, wallahi tukuicin sai ya ma yawa. Ba kwa zaman ba da labarin wani Yahudu da wasu mutane garada suka je gunsa neman ilimi a wani gari. Kafiri ne ma, Yahudu ne. Da guzurinsu ya kare, almajiran suka ce to za mu tayi mu koma gida, guzurinmu ya kare. Sai wannan da Yahudin ya ce in guzurinku ya kare ku zauna, zan ci gaba da baku. Sai Yahudin yake ba su guzuri, yake ba su guzuri, ya ce kai yaya kai kafiri za ka dinga ba mu guzuri? Ya ce a'a, ni ma na karanci a taura ai. Da na karanci a taura ba ciyarwa mai amfani wanda Allah zai yi kyakkyawan sakayya irin a ciyar da almajirin da ya zo neman ilimi. To na duba cikin Yahudawanmu ba wani almajiri da ya fito neman ilimi a ciki, da da akwai a ciki zan bayar. To sai a cikin ku, da da akwai a mutane na zan bayar, tunda babu dole in baku. Wannan shine dalilin da nake baku. Almajiran nan suka gama rani suka koma suka je gida, kuma Allah cikin ikonsa sai Allah ya hore musu suka fita aikin hajji. Almajiran da suka je aikin hajji, Allah cikin ikonsa ba sai ga Yahudu ba, shi ma da iyalansa ya je aikin hajji. Aka ce kai a'a, Allah da iko yake, yaya muka haɗu da kai a nan? Ya ce wallahi bayan kun tafi a dalilin ku Allah ya ban wannan daraja. Na kwanta mafarki sai mala'ika Jibril ya zo ya ce a dalilin ka girmama bakon Allah, Allah zai ma tukuici, ya baka musulunci, ka faɗi la ilaha illallah. Ya ce sai a mafarkin na faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jibril ya raɗa min, ya faɗa, ni ma na faɗa, ya faɗa na faɗa, shi ne na tashi. Waye gari sai na faɗi kalmar shahada na musulunta. Da na gaya iyalai na wannan mafarkin suka ce dukkaninsu sanyi, ba wanda bai yi wannan ba. To kaga a dalilin wannan alkhairin da na muku, tukuicin da Allah ya ban ya mai da ni musulmi. Kun gane wannan? Wani ai kafiri ne. To musulmi ko me tukuicinsa tunda shi yana da musuluncin? In dai kai musulmi ne kai wannan, wallahi abin da Allah zai ma sai Allah ya baka imani, bayan musuluncin ma sai Allah ya baka imani. To wannan yadda Hashim ya girmama bakin Allah shine Allah ya duba ya baiwa Hashim annabi, ya ba iyayen annabi, Allah ya ba su annabi Muhammadu. To mu ma wannan ranan mu yi wannan. To abu na biyu, shi ya Hashim ranan aikin hajji ai yake ciyarwa ko? To mu yanzu yaya za mu yi? Kuma ne yanzu akwai kiyasansa ai. Duk da aka ce yau juma'a ne, juma'a hajji ko ba hajji ba ne? Hajji babban rana. Annabi ne ya faɗa wahiya hajjul fuqara'u wal masakin. Yau an ce juma'a ne, to ba haka kurin zaka zauna kana musulmi ba, kai ƙoƙari a kusa da masallacin juma'an nan, in ƙarfinka kaɗan ne, ka sai randa mai kyau kaman guda uku ko huɗu, a cika ruwa yayi sanyi tun kaman yanzu. Ka nemi moɗaye kaman guda 12 ka ajiye, ka nemi ƙananan buta, ƙananan buta kaman guda 20. Ka tambayi wani guri a garin na ka ce dole Allah dan bani nan zan ɗan yi ban ɗaki ga masu tsugunno, ka ɗan tona rami kaman kwata, ka gyara ko siminti kai ko ban ɗaki ka kewaye shi kenan. In ba kwai zo sallan juma'a sai ka ce barka dai, sanda zuwa malam, an zo sallah alhamdulillah, to madalla, yaya kai alwala, an za ka yi tajadidi, zo ga ruwa, zo ga ruwa, yi mana. Sai ka ce kai kuma yaron ka yana gurin, sai ka ce ɗauki ruwa ka bashi gaban ɗaki shiga, inda duk mutanen nan sun zo su dinga shan ruwan nan naka. Bayan sun sha ruwan nan naka su shiga ban ɗaki su kama ruwa su fito su yi alwala. To kai ma daidai yake da kaman kayi hidima da ruwan Zamzam. Kuma ranar aikin hajji kai ma kai. Yadda Hashim ya yi aikin hajji, Kai ma kayi a wahiya hajjil fuqara'u wal masakina. To ranar juma'a in dai garin ku Allah ya sa da juma'a, kar ka yadda riga ka wannan. A duk duniya fa ba sadaka mai lada kamar sadaka guda uku. Sadakan da ya fi kowane sadaka lada babu kamar sadakan ruwa. In dai kai sadaka da ruwa, yanda ya zuwa majalisul wa'idina, duk abin da za a yi amfani da hi da ruwa, ko fura ne a dama da ruwa, ko kunu ne a dama da ruwa, ko ma menene, in dai da ruwa za a yi abin, to sai an baka ladan kaman kayi sadaka da wannan abin. Na biyu, ba sadakan da ya fi wuta lada. Eh, shi yasa an a gidanka an dafa abinci, to ga mu Allah ya taimake mu, mun wutar gidan namu ma baya mutuwa. Eh, sai dai wannan ya zo iba ya fita, wani ya je iba ya yi guga, wani ya je ya yi kaza. To duk abin da mutum ya dafa da wuta a duniya, in ka ba da sadakan wuta sai an baka ladan duk abin da aka dafa yi da wuta za a ci, kana da ladan wannan. Sadaka na uku kuma wanda ya fi komai lada shine na ɗaya wuta, na biyu ruwa. Jama'a ku taimake ni da ɗayan gihiri, na tuna shi, kaga su ba su manta ba ma. Eh, sadaka na uku na gihiri, duk abincin da za a sa masa gihiri a ci, in dai kai sadakan gihiri to za a baka lada kaman kayi sadaka da wannan. To kun ga yanzu jama'a, ranar juma'a ku yi sadakan ruwa saboda kuma ku samu dacewa, Allah ya muku tukuici babba a ‘ya'yanka ko a zuri'arka. To wanda kuma ya ɗara hakan fa ranar juma'a me ya kamata ya yi? A dafa tuwo. A dafa tuwo jama'a a gidanka ranar juma'a. Yau an ce juma'a ne, ka yi ƙoƙari. An fito daga sallan juma'a, baƙi za su koma garinsu, kai da kake maraya, duk mutumin da garinsa yake da juma'a maraya yake. Mutane za su koma, sai ka ce maza jama'a fito da abinci. Sai ka fito da abinci, tare ɗaya ne, tare biyu ne, to baƙi za ku koma gari, mai niyya fa ya zo ya ci tuwo. A zo a ci tuwo. Mutane su tsugunna abincin nan naka su sa albarka, fiya wata kuma ko leda ɗaya ko leda biyu ka ɗan jingina. Kowannen za ka yi ka yi inda ka dinga wannan karkace komai kafin ka je lahira a duniya ka ga abin da Allah zai ma, in dai kai wannan wa ma tafa'alu za ka ba ya ja mana wa ma tafa'alu.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Ulaika lahum.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Da za mu warware muku shi. Sarari zai ba wancan ake nufi ba fa. Ba na tayin kiyama, a duniyan ma sai kaga sakayya kafin a je can ai. Yawwa, shi ne masaran wallahu sari'ul hisabi. Iyayen annabi da suna wannan alkhairin ai ba su je lahira ba. A wurin mudalabi sai da kansa ya ga jikansa annabi. To kaga sari'ul hisabi ne kafin ma a je can dungurungum din. In dai kai wannan abin da muke faɗa ba zai yoyi ba sai ka je lahira ba, a duniyar sai an baka tukuicin da ranka zai yi daɗi kafin ma ka je can. Wa ma tafalu min khairin ya lamhulla. Duk wanda ya aikata ba alkhairi Allah ya ce kar a gaya min na sani. Kuma ulaika masu wannan aiki lahum a tare da su Allah ya ce nasibun za mu ba su rabo mimma kasabu, amma daga abin da suka tsururuta suka aikata da abin da ku kai shi za ku gani. Wallahu sani ubangiji sariul hisabi, sai ki ne mai garajen hisabi, mai garajen hisabi. Nan da nan za a yi ƙoƙari a nuna ma abin ma kafin ka je lahira. To wannan iyayen manzon Allah a dalilin wannan suka samu ga kiyasi mun muku. In almajirai sun zo za ku girmama su ga yadda za ku yi. Ranar juma'a ga irin hidimar da za ka yi, ko ka yi ƙoƙari ka dinga ba da ruwa ana sha ana alwala, in baka in Allah ya sa darajar ka ya fi wannan, ka dinga fito da abinci ana ci. Eh, shi musulunci sai ka yi aiki ba na gada ba. Eh, in ka yi ga musulunci kai wa addinin ka hidima. In kai wa addinin ka hidima to Allah ya san abin da kai, amma kurin na gada baka komai, ina za ka zama na kirki? Ai sai an gwada akan san na ƙwarai ko? To Allah ya ganar da mu. Iyayen manzon Allah kun ga dalilin da yasa Allah ya musu wannan tukuici. To mu ma Allah ya ba mu albarkacin su. Wa kana yaqumu bil hujjaj, Hashim yana tayi ya kula da alhazai ka'in da na'in, wa ra'ahum yana kiyaye su, wa tawala umuruhum, wa yukrimuhum yana karrama su, wala yansarihuna anhu, in dai sun gama aikin hajji ba sa juyawa ga barin Hashim illa wa hum raruna.
Wallahi sai kaji suna godiya, shine raruna, suna godiya, suna godiya. Eh, kaman ka ce wala sawfa yudi ka rabuka fataraza, shine raruna. In suna koma suna kai barka, kowa ya je garin su ya bar maka, to labarin Hashim ne a bakinsa. Wane yaya? Ya ce haɓa wane riƙa shi, ni da zawayi ya kama ni garin ya ce tuwon nama ne, ban sani wani ɗauka tuwo ne haka nake ci. A tuwon nama kuma wa zai tuwon nama? Ya ce kakan Hashim dan Abdul Manafi malam ya ba mu tuwon nama muka dinga ci, sai da na yi zawayi zan manta da zuwa aikin hajjin nan. To wannan firan shi ne raro na. Wani wane ya ce ya ci ni da nake da marmarin shan ruwan Zamzam, na yi tatal, na sha, na sha, na sha, kafin na zo sai da duk wani basir ya bar ni. Jim kaɗan kurin ruwan, wai ruwan Zamzam duk wahala. Ya ce a ruwan Zamzam kamar ruwa nan haka muke, kamar nan muke sha haka. Wannan firan za. To bayan nan kai kuma wani ya ce ka aikin hajjin nan na bana da muka je mun ji daɗi, ba wani ɓarawo ko wani wanda ya dame mu ya ɗauke mana kaya, an ba mu masauki, an ba mu gurin kwanciya, an gyara mana. Waye mai wannan ɗaukar nauyin? Sarkin Maka ne. Ya ce kai, wa yake maganar sarkin Maka? Hashim ne ɗan Audal Manafi. To wannan firan har shekara fa zai dawo ba za a ƙare ba. Shine raruna, suna masu godiya ga abin da yayi. Qala Abul Hasani, Malam Uban Hasan ya gaya mana, Albakari, Shehu Bakari ya ce wa kana Hashim. Jama'a kun ga shi Hashim dan Abdul Manafi, idza istahala hilal Zulhajji, duk lokacin da aka ce watan Zulhajji ya kama, ya amurun nasa, sai Hashim ya umarci mutane bil ijtima ila al-Kaaba. In dai an ce Zulhajji ya kama, Hashim duk mutanen garin Maka zai tara sa ɗakin Kaaba. Fa idza ta kamilu, idan mutanen Makka sun cika cif, ba wanda aka bari a garin Maka, to a lokacin nan kama bihi kaɗeban sai tayi ya tayi yana musu kuɗi ba, ya ce jama'a kun san dalilin da muka tara ku yau? Ƙa'ilan ga abin da yake faɗa kuɗi ban sai Hashim, ya ma'asharan nas, ya ku taron mutane, antum jiranullahi, mutanen garin Maka ku fa maƙotan Allah ne. A gaya ma haka ai barkanka. Yau ga ɗakin, ga mai ɗakin, ga gidanka, kai da makocin Allah yi mana nan gidan Allah ne, kai ma nan gidanka. Antum jiranullahi. Ka ba dan ba dan ba rayin sani kaza yakan kwan aina kan dai wai mutum wai sai ya je America ko Ingila wai ya ce zai je ya nemi gida. Ka zo ɗakin Allah mana, ka zama makoci da Allah, ka je ka nemi kariya da wani mutum ɗan uwanka. Shi yasa duk mutumin Maka, shi mutumin Maka makocin Allah ne. Wai jama'a, da kai makoci da mutum ɗan uwanka, in kai makoci da Allah wa kake tsoro? Babu. To amma shedan ya toye tunanin, ya yi toye tunanin mutumin Makan ma in ya tayi wai sai ya je America ko sai ya je Ingila wai yana neman kariya, kuma nan ga ɗakin Allah. Shine Hashim yake gaya musu, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antum jiranullahi, ku ba ku ne makotan Allah, wa ahlu baiti, ku ne mazawa wanda kuka zauna a masallacinsa. Wa innahu, yanda fa sha'anin yake, sayatikum, da sannu zai zo muku, fi hadhal mawsimi, a wannan taro, zawaru Baitullahi, masu ziyaran ɗakin Allah za su zo muku fa. Kun ga wayannan mutane idan sun zo muku, wa hum ar'ahullahi, su ne aryahullahi, su ne baƙin Allah. Wa aryahuhum, kaga baƙin Allah, a wala bil karama, su fa suka dace makarrama su. Eh jama'a, ku maƙotan Allah ne, kuma kuna zaune a gidan Allah a masallacinsa. Gaba kaɗan fa baƙi za su zo wannan watan Zulhajji tun da ya kama, baƙi za su zo muku. To idan baƙi su